Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kowane lokaci da na saba kawo mana ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci fi sabilillahi, kowa ya nema ya haɗa da kansa. To yau ma kamar kullum gani ɗauke da tsaraba. Wata tsaraba ce ta maganin sanyin ƙashi. Maganin sanyin ƙashi. Ƙashi a hannu ne, ƙafafu ne, sanyi ya kama ƙashi ko ƙashin gadon baya, kowanne irin ƙashi ne sanyi ya kama, to a yi amfani da wannan haɗi da zan faɗa, insha Allahu sanyi zai tafi. Za a warke, za a rabu da wannan sanyin ƙashi insha Allahu. Kamar kullum ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Kafin ne muku bayanin wannan taimako, idan zuwanku ne na farko wannan channel namu Magani a Gonar Yaro, to muna barar subscribe daga gare ku, ku danna mana subscribe a channel ɗin namu, sannan kuma ku danna ƙararrawa domin samun dukkanin bayanai na kowace fa'ida da zarar mun saka, kamfanin YouTube za su sanar da ku ba tare da wani ɓata lokaci ba. Wato abubuwan da za a haɗa domin magance matsalar sanyin ƙashi su ne kamar haka. Da farko za a samu wato tafarnuwa. In aka samu tafarnuwa, wato za a sassaɓa ta a turmi, a daka ta, a daka ta, a daka ta a turmi. Idan aka daka tafarnuwa nan a turmi ta daku, aka sassaɓa ta, sai a baza ta a rana ta bushe. Idan ta bushe, sai a sake daka ta. Wato bayan ta bushe aka daka ta, ta zama gari, sai kuma a samo saiwar zogale. Saiwar zogala. In aka samo saiwar zogale, sai a kirɓa ta ita ma a turmi, a saɓa ta, a daka ta da kyau ta daku, sai a baza ta a rana ita ma ta bushe, ta sha rana. Idan ta bushe, sai a sake dake ta, a tankaɗe ta zama gari, a samu gari irin yadda aka samu garin tafarnuwa, haka za a samu garin saiwar zogale. Sai a haɗa waɗannan abubuwa guda biyu, yawan su ya zama ɗaya. Yawan garin saiwar zogale ya kai yawan tafarnuwa. Yawwa, an haɗa wannan abu guda biyu ko? To sai a haɗe su waje ɗaya, a gauraya su, a gauraya su da kyau. A jijjiga su, a jijjiga su, a gauraya su. Haka garin fa zallansa za a yamutsa. In aka gauraya wannan garin, sai a samo man shanu. Idan aka samo man shanu mai kyau, man shanu dai na gaske da Fulani suke fitarwa a cikin nono. In aka samo wannan man shanu, sai a kwaɓa wannan garin tafarnuwa da na saiwar zogale da aka daka aka haɗa su waje ɗaya, sai a kwaɓa da wannan man shanu. Idan aka kwaɓa, sai mai wannan matsala ya riƙa shafawa a inda yake masa ciwo. Wato kwaɓin ba wai za a yawanta man shanu ba ne. Za a sa shi daidai misali yadda zai kwaɓe maganin, amma maganin ya fito sosai a ciki. Yanzu ga misali, bari in muku. A ce garin da aka haɗa ya kai rabin gwangwanin madara Peak Milk. Ya kai rabin gwangwanin madara Peak Milk. To man shanun da za a saka kuma ya wuce rabi kaɗan. Ya wuce rabin gwangwanin madara Peak Milk kaɗan, ba da yawa ba, kada ya cika shi. Sai a haɗa wannan garin, sai a yamutsa. Kada mutum ya je ya ce, "Ai bari na samu gari cikin cokali ɗaya ko cokali biyu, bari sa wannan man shanu cikin kofi ɗaya." A'a, to in dai garin da aka haɗa ya kai rabin gwangwanin madara Peak Milk, to man shanun da za a saka ya wuce rabin gwangwanin madara Peak Milk kaɗan. Sannan akwai na sha bayan wannan, ba shi kaɗai ba ne ba. Idan aka haɗa wannan aka kwaɓa, shi na shafawa ne. Na shan kuma tafarnuwa ce za a riƙa kirɓa kamar ƙwallo irin sala-salan nan. Akwai ƙwallo dunƙule guda, to wannan dunƙulen idan aka faffasa shi akwai sala-sala a cikinsa. Wannan sala-salar ita take so. Bayan an ɓare ta, an cire busasshen ɓawon nan na sama, sannan nan kuma za a samu zogala, saiwar zogala ɗin ita ma. Ita saiwar zogalan za a ɓararraka ta ne.
Za a iya ɗan sassaɓa ta kaɗan kafin a dafa. Ita saiwar zogalen kenan. Ita kuma tafarnuwa za a ɗan jajjaga ta kaɗan, a kwashe, a kankare da wani cokali. Sai a zuba cikin wannan ruwa. Ba haka ƙwaya ƙwayanta za a jefa ba ita tafarnuwa. Shi ma saiwar zogalen za a sassaɓa ta ne kaɗan, sai a dafa sai yadda maganin zai dahu sosai ya kama ruwan da kyau. To za a ɗan sassaɓa saiwar zogale, ita kuma tafarnuwa za a ɗan gugutsura ta kaɗan a ciki ita ma. Za a iya sa kamar sala uku zuwa huɗu, biyar ma a cikin ruwan da bai wuce lita 1 ba. Saiwar zogalen ma za a iya samun wacce ta kai kaurin kamar yatsa biyun nan misali. Za a iya samun kamar haka, irin haka guda biyu ko uku ita ma. Sai a haɗa aka dafa, ya zama mutum yana shan wannan ruwan kamar sau uku a rana. Ya sha da safe lita 1 kenan, ya sha ta da safe, ya sha da rana, ya sha da kafin ya kwanta. Wannan na sha ne. Yawwa, ana sa jarkanwa a cikin wajen dahuwar shi wannan na sha ɗin. Ana saka jarkanwa, to insha Allahu za a rabu da sanyin ƙashi, kuma za a fitsarar da wani sanyin mara ma, sanyin da yake shiga jiki yake sa ƙaiƙayi, da duk wani sanyi da yake jikin mutum zai fitsarar da shi. Shi kuma wannan na shafawa za a tafi da sanyin ƙashi. To amma na shan ma fa yana tafiya da sanyin ƙashin, ba wai iya na jikin cikin jini da mara da sauransu kaɗai yake yi ba. Shi ma yana haɗawa da wancan na shafawan suke aiki tare a ɓangaren ƙashin kenan. Don haka yana ƙara wa ƙashin ma ƙwari. Masu yara, ku riƙa yawan musu amfani da tafarnuwa, yana ƙara ƙarfin garkuwan jiki. Cuta ba za ta yi saurin kama yaro ba, har babba. Cuta ba za ta yi saurin kama ka ba idan garkuwan jikinka na da ƙarfi. Duk cutar da ta zo za su yi yaƙi da ita, su gama da ita. To tafarnuwa ita kuma ƙara wa ƙarfin garkuwar jikin take yi sosai. Don haka ake so mutum ya riƙa yawan amfani da tafarnuwa da shi kansa da iyalinsa. To insha Allahu za a kuɓuta daga wasu miyagun cututtuka masu yaƙi da garkuwar jiki da sauran cututtuka da suke saurin kama mutum cikin sauƙi. To insha Allahu in garkuwar jiki na da ƙarfi za su zo, daga sun zo kawai garkuwar jiki za su yaƙi da su, za su kashe su kurmus, ba za su yi tasiri ba, ba za ma su kama mutum ba, balantana a cewa ya kamu da wani ciwo ko wani yanayi ya kama shi na rashin lafiya, ba za a ga komai ba. Insha Allahu a riƙa yawanta yin shayin tafarnuwa, ana dafa ta kawai haka nan zalla ana sha, ko a riƙa haɗawa da zuma, za ta fi daɗi. To mun ba ku wannan fi sabilillahi, alfarmar shugaba Bahar Nada Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fi sabilillahi. Kowa ya nema ya haɗa. Sannan in aka yi amfani da duk wata fa'ida da muka bayar aka samu waraka daga Ubangiji, to a yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati gwargwadon abin da ya sawwaka. Insha Allahu mun ba ku wannan fi sabilillahi. Ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka, nake cewa sai wani jikon idan Allah Maɗaukakin Sarki ya sake sada mu. Lambar waya ta 08036472402 domin neman ƙarin bayani ko tambaya akan wata fa'ida da ba a ji mun yi bayanin ta ba. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.